Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa tare da ku a cikin shirin namu na Kallabi, tare da ni mai gabatarwa Ummu Kulsum Abdulkadir. Kamar da ka sani, shirin Kallabi shine da muke kawo muku a kowane mako. Shirin Kallabi shine da muke tattaunawa da jajirtattun mata waɗanda suka jajirce wajen kafa sana'arsu kuma suka ga sun cimma nasara a sana'ar tasu. Kamar da ka sani, a yau ma ina tare da ɗaya daga cikin waɗannan jajirtattun mata, amma kafin in gabatar muku da ita, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za ku ji ko wace ce, ku dakace mu.
Ƙayatattun shirye-shiryen namu na gidan talabijin ɗin Tozali. Shirin Tozali a Yau shiri ne da ke tattare da abubuwa masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis na kowane mako. Shirin Gyara Kayanka shiri ne da ake tattaunawa game da matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa da fashin baki a arewacin Najeriya, tare da masana a ɓangarori daban-daban domin shawo kan matsalolin da suka shafi arewacin ƙasar nan. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma a kowane ranar Asabar. Shirin Yara Manyan Gobe shiri ne da ke faɗakarwa da ma nishaɗantar da yara domin jin daɗinsu da kuma bunƙasa iliminsu. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 6 zuwa 6:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi. Shirin Biki Bidiri shiri ne da muke kawo masu kallon mu shagulgulan biki, kama daga bikin suna, bikin aure, bikin naɗin sarauta, bikin cika shekara da ma sauran shagulgulan biki. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Shirin Duniyan Soyayya shiri ne da muke kawo muku maudu'i da sharhi daban-daban akan zamantakewan aure da ma masoya ga baki ɗaya. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Talata daga ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da ake tattaunawa game da siyasa a ƙasar Najeriya da wasu matsaloli da suka shafi siyasa da yadda za a magance matsalolin. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Alhamis daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Kannywood a Yau shiri ne da ake tattaunawa da fitattun jarumai, daraktoci, furodusosi da ma mawaƙan Hausa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Girke-girken Tozali shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fannin girke-girke domin koya masu kallon mu girke-girke da ma kayan kwaɗayi na ƙasar nan da ma na ƙetare. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Kwalliyar Zamani shiri ne da muke kawo masu kallon mu bayanai game da yanayin kwalliya na zamani. Haka zalika mukan tattauna da masanan kwalliya game da yadda za mu ƙayata kwalliyar mu na yau da kullum. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Zauren Matasa shiri ne da ake tattaunawa da matasa game da abubuwa da ya shafi rayuwarsu na yau da kullum. Haka zalika mukan yi hira da matasa da suke cikin sana'o'i daban-daban. Ana haska shi wannan shirin ne daga ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10:30 a kowane ranar Laraba. Shirin Kallabi shiri ne da ake tattaunawa da manyan mata da ke cikin sana'o'i daban-daban wadda suka samu nasarori a cikinta kuma suka zama abin koyi ga sauran mata. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin da misalin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Mudara shiri ne da ake wa mutane tambayoyi akan titi masu nishaɗantarwa da ma ilmantarwa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Kiwon Lafiyan 'Ya Mace shiri ne da ake gayyatar ƙwararrun likitoci domin tattaunawa da su akan matsalolin kiwon lafiya da ya shafi mata da ma yara. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a daga ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Fitattu Goma shiri ne da muke jero masu kallon mu abubuwa masu amfani da ƙarin ilimi daga na 10 har zuwa na 1. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Laraba daga misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Rayuwar Abuja shiri ne da muke kawo masu kallon mu ƙayatattun wurare da ke cikin nan babban birnin tarayya Abuja. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 na yamma. Shirin Rayuwar Mu a Yau shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fanni daban-daban domin tattaunawa akan abubuwa da ke faruwa a ƙasar mu na yau da kullum. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 da yamma.
A kowane ranar Laraba, a kuma maimaita shi a ranar Asabar. Shirin Daga Yanar Gizo shiri ne da ke kawo masu kallon mu abubuwa da ma labarai da ke faruwa a shafukan yanar gizo. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30. Shirin Ingausa shiri ne da muke kawo masu kallon mu fitattun waƙoƙin hip hop na Hausa domin nishaɗantar da su. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Labaran Tozali shiri ne da muke kawo masu kallon mu labarai da ɗumi-ɗumin su wanda ya faru a wannan ranar, kama daga labaran ƙasar Najeriya, ƙetare da ma na wasanni. Ana haska wannan shirin ne a kullum daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi ga misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na yamma. Shirin Ina Mafita shiri ne da za mu dinga haska muku labarai na gaskiya daga bakin mutane akan ƙalubalen da suke fuskanta na rayuwar yau da kullum. Za a dinga haska wannan shirin ne da ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10 na yamma a duk ranar Asabar. Fina-finan Hausa da na dogon zango, za mu dinga haska muku waɗannan fina-finan ne a ranar Litinin daga ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Alhamis ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Asabar daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 12 na safe. Haka zalika a ranar Lahadi kuma za a ƙara maimaita fina-finai daga ƙarfe 10 na yamma zuwa ƙarfe 12 na safe. Kuma shirin namu na Mu Shaƙata, inda muke nishaɗantar da masu kallon mu da waƙoƙi daban-daban masu nishaɗantarwa. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar da nake gaya muku, kuna cikin shirin namu ne na Kallabi, wadda a yau na gaya muku ina tare da ɗaya daga cikin waɗannan jajirtattun mata wacce ta kasance ita ma ta kafa nata sana'a, wato Hajiya Badiya Abu Gidado, wacce aka fi sani da wato Maps Catering Services da kuma Dargiza by Maps. Masu kallon mu, wato kamar yadda na gaya muku, a shafukanta na sha kallon girke-girkenta inda take ƙawata mana girke-girke kala-kala, amma ashe ita ma kyakkyawar fuska ce wadda a yanzu in na nuna muku ita za ku ga ko wace ce. Da yawa na san za ku iya cewa ba ku san ko wace ce mai zuba wa'annan girke-girken da muke gani ba, duk da ma dai ban ɗanɗana ba, amma daga ganin su a ido ma yadda aka ƙawata su mun san wato za su yi daɗin ci. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka da wuni.
Barkanmu da kasancewa a cikin shirin namu. To, za mu so mu ɗan ji tarihinki.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Badiya Abu Gidado. An haife ni a Kaduna, amma proudly 'yar Katsina.
Masha Allah.
So na girma a Kaduna, na yi makarantu, na yi primary school a Mary Travis Nursery and Primary School. Na zo na yi Zamani College. Though before Zamani College na fara FGGC Zaria. Sai na koma Zamani College. To daga nan kuma na yi proceeding na je BUK. I studied English and Literature, wanda ban ƙara wani abun nan ba sai dai based on irin short short courses both online da kuma abun nan a makarantu da dama da kuma wurare na abinci abinci, both a nan Nigeria da kuma waje.
Masha Allahu. To me ya jawo ra'ayinki kika fara wannan sana'a na catering?
To dama dai tun dai from day one ina da son girki, ina son abinci.
Masha Allah.
Kuma kin san duk abin da ka tashi ka ga ana yi gidanku, dole za ka yi picking interest a cikin shi.
Sosai ma.
Mama na is a lover of food, kuma abin da na tashi na gani tana yi ma babana, yadda take ƙawata abinci, kullum in ta shirya tray ɗin babana abin kallo ne. So abin da ka tashi ka gani dole da shi za ka ci gaba da rayuwanka.
Haka ne.
So yadda take yin abinci mu ma muka yi picking interest, shi yasa ni ma na ce bari kawai in yi wannan abin, banda ma passion.
Masha Allah. To a lokacin da kike shirin fara wannan buɗe catering ɗin, akwai wani ƙalubale da kika samu?
Gaskiya babu wani dai ƙalubale. To amma kin san ni ina da aure kuma ina da yara biyar.
Masha Allah.
So ƙalubalen da za a ce matar aure ta fara yi shine aure.
To amma in ka ɗauke shi da sauƙi, komai zai zo maka da sauƙi.
Haka ne.
Kafin na fara sai da na nemi izinin maigidana, sannan ya bani dama sai na ci gaba. Amma shi ma sai da na lallashe shi saboda mutum ne ba mai son irin a ce mace tana ta ko fita ko bayyana kanta ba ko wani abu.
Eh.
So amma dai da yardar shi na fara komai da komai, to har ya kawo ni ga yanzu.
Masha Allah. To a yanzu da kike kuma akwai wani ƙalubale da kike fuskanta ne?
Eh, to kun ga kamar a dai sana'an, abin da za ka ce ƙalubalen da kake fuskanta shine idan kana da aure, dole akwai lokacin iyali, akwai lokacin sana'a.
Haka ne.
To amma kuma in ka duba ka gani, in za ka yi balancing, though it's very difficult, yana da wahala.
Sosai ma.
Kafin ki balancing a ce yau wannan lokaci kina aiki, ga maigida a gida ko yara na hutu ko wani abu, kin dinga gudu can, gudu can, ruga nan, ruga nan, to haka kullum wannan abun yake.
Sosai ma.
Sannan kuma wani ƙalubale da muke fuskanta kamar masu sana'a. Bari in ce kamar idan aka ga kamar ko kina da aure, sai a dinga ɗaukan ki kamar you're unserious ko hankalinki ya raja'a a wani wuri, ba za ki zama serious da amanar da mutane suka baki ba.
Haka ne.
Wasu kuma za su ga ke a matsayinki na Bahaushiya kamar you're not serious sosai da sana'a. Za a ce a ka a baki aiki ko ki je ki ki failing mutum, to gara wanda suka sani bari su rely a kan shi.
Eh. Kai failing mutum. Mm.
So wannan irin abubuwan dai su ne za ki ga muna samun challenges da businesses.
To a yanzu me za ki iya cewa ya bambanta sana'anki da kuma wasu masu yin irin wannan sana'a? Wane sirri ne ya bambanta naki da nasu?
To ba zan dai iya cewa ga bambanci, kowa dai sana'a yake yi.
Eh.
Kuma ba zan ce ni I'm the best ba.
Haka ne.
To me, kin san kowa ka son kai so so ne, amma son kai ya fi.
Kai ya fi sosai ma.
So zan ce ni I'm the best ɗin.
Mm.
So saboda haka kowa da irin salon da yake a girkin shi.
Mm.
Ni gaskiya duk abin da zan yi a abinci na, I always apply homemade. Bana yin abinci based on whether it's commercial ko don ba zan sa abu yadda ya kamata in samu riba ba. Bana compromising quality na abinci na.
Eh.
Duk abin da zan yi shi, zan yi shi komai ya ji.
Ya ji, eh.
Kamar yadda za ka ce za ka yi abincin gidanka, haka nake yin nawa.
Haka ne.
So amma in kika duba kika ga wasu za su duba su ga a'a, ba za su sa wani abu ya isa ba saboda riba ake kallo.
Sosai ma kam.
So akwai lokuta da yawa da za ki ga ma'aikata za mu zo za a dafa abinci. Idan abinci bai mun yadda nake so ba, dole suke sauke shi.
Mm. Masha Allah.
Idan suka sauke sai sun sake ɗora wani. Sai ya mun wanda muka
Yadda kika ji ke ma za ki iya cin shi.
ƙwarai, saboda mutane ne za ka ba amana aka baka.
Haka ne kam.
Dole ka fitar da sunanka kuma a san cewa eh, baka wasa da amanar da mutane suka baka.
Mm.
So sai wannan abincin kuma da muka dafa wanda bai yi ɗin ba, gaskiya muna ba da shi ko mu babba da shi sadaka IDP camps ko mu ba mu cewa dai nake kawai a fidda shi a tai a babba da a rarraba ma mutane because in aka bar shi zai zama waste.
Eh. Sosai ma kam.
So gara ma ka samu lada. So sun riga sun san policies ina, sun san yadda muke kome.
Haka ne kam.
So kome muna yin shi yadda ya kamata. Shi yasa za ki ga da yawa idan muka yi musu abinci so suke su dawo su ƙara ce mana suna so mu ƙara musu wani taro ko wani biki ko wani abu.
Suna so. Mm.
Kuma za su yi ta passing information daga a'a ai wance ta yi, wance ta yi, wance ta yi. To haka muka samu irin mutane suka yi ta zuwa suna cewa suna so mu yi musu, suna so mu yi musu abu taro.
Masha Allah, Masha Allahu.
Mm.
To game da yadda kike faɗa, wasu ai za ki ga yawanci suna ƙorafin ba su fita.
Mm.
In har ka ce za ka yi abinci irin mai kyau haka mai daɗi, sai ki ga mutum ya ce to ai baya fita a business, kamar irin business na abinci ma da za ka iya yanzu ka ba wa mutum, ka nuna mutum gashi kana zuwa kasuwa ka ga duk abubuwa sun tashi.
Mm.
Me za ki iya cewa ga wannan?
Gaskiya kam abin yana da wahala balle yanzu yadda kome ya tashi.
Haka ne.
Ni kaina ina finding in shi da wahala yadda zan sama mutum kuɗin abinci.
Mm.
Saboda yau in kika je kasuwa, gobe kika koma za ki ga abin yana da ya ƙara kuɗi.
Sosai ma.
So dole wannan abun is yana da ruɗani, yana da ruɗarwa. Kuma idan ka ce za ka sa Tsada a abincinka, babu wanda zai zo ya siya.
Shine.
So kin ga abin yana da wahala.
Haka ne.
Kuma kar ka sa ma kanka buri da yawa.
Haka ne.
Kowa duk wanda yake business dama, me ake cewa yake so dama, profit yake so a ciki. So ba za ki sana'a ki ce ki faɗi ba.
Haka ne. Mm.
Amma me, kada ki compromising quality ɗin abincinki. Duk wanda ya san abincinki, in abincinki mai kyau ne, ba zai ji ƙyashin ya baki kuɗin shi ki mishi abinci ba, kuma ba zai ji ƙyashin sa kuɗi da yawa ya sai abincinki ba.
Mm. Sosai ma.
So sai ki sa daidai, ki cire duk yadda kika tsara yadda kike sa kuɗin abincinki, ki cire percentage ɗinki da komai. Wanda ya ji zai iya yi yayi. Kuma kin ga in kika ce ki rage yawan wani abu, abincin ba zai daɗi ba. Ba zai ba da taste ɗin signature ɗinki ba.
Haka ne.
So dole za ki sa wannan abun a cikin ranki na cewa dole ba za ki compromising quality ɗinki ba. Idan mutum zai iya yi, iyaka kawai abin da za ki yi in za ki yi ma mutum sauƙi.
Haka ne.
To shine za ki ga da yawa mutane suna fama da su ce a'a, ba za su fita ba, ba za su wane ne ba. Kowa ya riga ya san wannan kaya sun ƙara kuɗi.
Sosai ma kam.
Dole komai zai tashi. Abinci zai tashi, sutura za ta tashi, komai zai tashi. So dole ka sa wannan tunanin. Su kuma clients ɗinka dole sun san wannan.
Haka ne.
Akwai wata wadda na taɓa yi ma, ta kira ni ta ce tana son in yi mata dinner for two.
Eh.
Sai na ce mata just for two, for mutane biyu?
Mm.
Sai ta ce eh, miji da mata ne sun yi anniversary, suna son su yi dinner for two.
Mm.
Kuma tana son abin nan fine dining a wurin. Sai na ce to ni bana fine dining saboda maigidana baya bari ina zuwa wurare gidajen mutane ko in je ina girki ko wani abu.
Masha Allah. Waje, eh. Eh.
But amma ni ina so ta kawo, ta je ta siyo duk abin da ta Eh, a'a, ta bani menu.
Take buƙata. Eh.
Sai na ce sai na rubuta mata duk abin da za ta je ta siyo ta kawo min. Zan hahhaɗa mata, eh, sai in mata packaging a Ziplocs, sai ta je sai ta ba ko in haɗa ta da ko wani cook ko wani chef ya je ya mata.
Kawai ba. Mm. Eh.
Da ta je ta yi sayayyan ta dawo. Zuwa ta yi ta sara min. Ta ce ai gaskiya yanzu ta gane cewa me yasa caterers ke charging.
Haka ne kam.
Yanzu idan da na ce mata ta bani 50,000 mutum biyu, za ta ce min yayi tsada.
Haka ne.
Amma ta zo ta ga da ta kawo min invoice ɗinta na wurin da ta je ta yi sayayya, 63,000 ta kashe.
Ta sayayya. Masha Allah. Na mutum biyu kaɗai.
To ta sai kaya na mutum biyu kawai. Ta kashe 60,000, nawa za ta biya ni?
Mm. To shi ne kam.
To kin ga dole dama wani lokaci ka bar mutum ya je ya abu.
Yayi da kanshi in ya gani.
In yayi da kanshi zai gane cewa abin da kake gaya mishi.
Sosai ma kam.
So amma idan kika yi da yawa ya fi riba saboda za ki sayi kaya da yawa kuma za ki dafa abinci, eh, na mutum, in kuma sun rage kin ga za ki amfani da shi a gida.
Mm. Da yawa in sun rage. Haka ne sosai ma kam.
So maza na samun sauƙi wurin wannan kuma.
Da gaske kenan.
A gaskiya in dai harkan abinci ne gaskiya duk mostly gaskiya in dai a gidanki ne gaskiya maza na samun sauƙi.
Eh. Sauƙi.
Saboda idan kika yi aikin abinci duk abin da ya rage na gida ne. Kin ga kuɗin cefanen shi ya samu sauƙi.
Na gida ne. Ya samu sauƙi sosai sosai ma.
To.
To game da kuma wasu da suke ƙorafin yawanci za ki ga mutum yayi ta sa abubuwa a social media na girki.
Mm.
Daga baya kuma sai kin yi oda in kika zo kika ɗanɗana sai ki ga abun da kike ganin an nuna miki shi ba shine kuma aka kawo miki ba.
Mm.
To wannan kuma me yake kawo irin wannan matsala?
To irin wannan matsalan wasu matan gaskiya ba iyawa suka yi ba. They delve into business ɗin saboda sun ji an ce ana samu, ana samu, ana samu, so su ma bari su yi kwaɓa kwaɓa maybe za su yi.
Ana samu. Mm.
Kafin ka fara yin irin wannan, kafin ka fiddo kanka, I believe ya kamata ka koyi abin da kake son ka yi. Ka koye shi sosai.
Sosai ma.
Yadda in ka fito ko ina aka kira ka za ka iya fidda kanka, za ka iya taƙama da kanka.
Haka ne kam.
So abu kuma akwai kuma wani abun da idan baka fara shi ba tun kana ƙarami baya cikinka.
Baya ci ha sosai ma.
It's not in you.
Mm.
So wannan abun kamar yanzu ni kin ga na fara tun ina ƙarama.
Mm.
Nake son abinci kuma muke yi a gida. So amma na tashi da wannan yana tare da ni.
Kin tashi da wannan.
So yanzu da ilimi da courses ɗin da na yi na ƙaƙƙara da abin da ke gare ni da kuma ilimi da aka ƙara yi, ka je ka yi abubuwa da yawa, so kin ga ka ƙara samun wannan.
Haka ne.
So kamar duk wa'annan dai wanda suke fiddo kansu ba su abun nan ba, gaskiya ba shirin sana'an su kai ba. Saboda mutum ba zai ɗauki amanan shi ya baka ba kuma ka bashi abin da ba shi ba.
Haka ne kam. Sosai ma.
Next time ba zai taɓa neman ka ba.
Wai sai ki ji kawai in kin yi complaint sai mutum ya ce miki "I'm sorry for that." Shikenan sai a yi shiru.
magana ya wuce.
I don't believe wai baka iya abu baka ce min "I'm sorry for it."
Haka ne kam.
Saboda ba baya da daɗi.
Ba shi da daɗi.
Asara ba ta da daɗi. Kuma kai an baka abu don ka fita, ka ba mutum abu amana. Kai kuma kana jira ya fidda ka kunya.
Sosai ma.
So gaskiya "I'm sorry" ba ansa ba ce ba. So idan zaka in zaka ba da aiki, ka san wanda kake ba mawa.
Sosai ma.
Ka ba wanda ya iya kuma wanda ka gani yayi.
Haka ne kam.
Balle abinci wanda ya ɗanɗana. Akwai wani abu da kika fara faɗi daga farko, kika ce kin yadda presentation ɗin abinci yadda yake, kin tabbata a baki yana da daɗi.
Haka ne.
Abinci na da wani sirri. Ba presentation yana attracting mutum, yana ƙara mutum ya san eh, abinci zai yi daɗi.
Ƙara.
Ba kowane abinci yake presented yake da daɗi ba.
Ni ma kaina ai na shaida.
Ba kowane abinci ne yake da wannan daɗin ba, but amma in za ka yi, ka tabbata wanda ka ba.
Ka san wa ka bawa.
Ka san wa ka ba. Dan da yawa akwai caterers da yawa wanda kawai haye suka yi. Kawai sun hau ne, kawai sun fara yi. Saboda an ce a'a, ga riba, ko ka fara sana'a, su ce to okay, bari su yi picking wannan.
Ko kuma kawai mutum ya ga yau ya ɗan yi wani jollof ɗin macaroni, ya ga abun ya mishi daɗi, shikenan sai ya ce to bari in fara na sayarwa kawai ina sayarwa mutane.
Ta ɗan yi, sai ya ce to bari ya fara. Ƙwarai Akwai da yawa suna yin haka nan gaskiya.
Wadda kuma in ka duba sai ka ga mutum ba wai ya ƙware sosai akan shi ba ne da har zai ce zai ɗauke shi a sana'a ba.
A sana'a gaskiya.
Masha.
Amma with practice, in kana ta yi kana ta yi, Allah za ki ga ya baka sa'a kuma ka ci nasara, ka iya.
Sosai ma da wannan kan. To bari mu je hutun rabin lokaci.
Sosai. Okay, to.
To masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci a cikin shirin namu. Idan muka dawo za mu ci gaba, ku dakace mu.
Ƙayatattun shirye-shiryen namu na gidan talabijin ɗin Tozali. Shirin Tozali a yau shiri ne da ke tattare da abubuwa masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis na kowane mako. Shirin Gyara Kayanka shiri ne da ake tattaunawa game da matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa da fashin baki a arewacin Najeriya, tare da masana a ɓangarori daban-daban domin shawo kan matsalolin da suka shafi arewacin ƙasar nan. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma a kowane ranar Asabar. Shirin Yara Manyan Gobe shiri ne da ke faɗakarwa da ma nishaɗantar da yara domin jin daɗinsu da kuma bunƙasa iliminsu. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 6 zuwa 6:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi. Shirin Biki Bidiri shiri ne da muke kawo masu kallon mu shagulgulan biki, kama daga bikin suna, bikin aure, bikin naɗin sarauta, bikin cika shekara da ma sauran shagulgulan biki. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Shirin Duniyan Soyayya shiri ne da muke kawo muku maudu'i da sharhi daban-daban akan zamantakewan aure da ma masoya ga baki ɗaya. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Talata daga ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da ake tattaunawa game da siyasa a ƙasar Najeriya da wasu matsaloli da suka shafi siyasa da yadda za a magance matsalolin. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Alhamis daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Kannywood a yau shiri ne da ake tattaunawa da fitattun jarumai, daraktoci, furodusosi da ma mawaƙan Hausa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Girke-girken Tozali shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fannin girke-girke domin koya masu kallon mu girke-girke da ma kayan kwaɗayi na ƙasar nan da ma na ƙetare. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Kwalliyar Zamani shiri ne da muke kawo masu kallon mu bayanai game da yanayin kwalliya na zamani. Haka zalika mukan tattauna da masanan kwalliya game da yadda za mu ƙayata kwalliyar mu na yau da kullum. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Zauren Matasa shiri ne da ake tattaunawa da matasa game da abubuwa da ya shafi rayuwarsu na yau da kullum. Haka zalika mukan yi hira da matasa da suke cikin sana'o'i daban-daban. Ana haska shi wannan shirin ne daga ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10:30 a kowane ranar Laraba. Shirin Kallabi shiri ne da ake tattaunawa da manyan mata da ke cikin sana'o'i daban-daban Wadda suka samu nasarori a cikinta kuma suka zama abin koyi ga sauran mata. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin da misalin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Mudara shiri ne da ake wa mutane tambayoyi akan titi masu nishaɗantarwa da ma ilmantarwa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin kiwon lafiyan 'ya mace shiri ne da ake gayyatar ƙwararrun likitoci domin tattaunawa da su akan matsalolin kiwon lafiya da ya shafi mata da ma yara. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a daga ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Fitattu Goma shiri ne da muke jero masu kallon mu abubuwa masu amfani da ƙarin ilimi daga na 10 har zuwa na 1. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Laraba daga misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Rayuwar Abuja shiri ne da muke kawo masu kallon mu ƙayatattun wurare da ke cikin nan babban birnin tarayya Abuja. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 na yamma. Shirin Rayuwar Mu a Yau shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fanni daban-daban domin tattaunawa akan abubuwa da ke faruwa a ƙasar mu na yau da kullum. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 da yamma a kowane ranar Laraba, a kuma maimaita shi a ranar Asabar. Shirin Daga Yanar Gizo shiri ne da ke kawo masu kallon abubuwa da ma labarai da ke faruwa a shafukan yanar gizo. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30. Shirin Ingausa shiri ne da muke kawo masu kallon mu fitattun waƙoƙin hip hop na Hausa domin nishaɗantar da su. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Labaran Tozali shiri ne da muke kawo masu kallon mu labarai da ɗumi-ɗumin su wanda ya faru a wannan ranar, kama daga labaran ƙasar Najeriya, ƙetare da ma na wasanni. Ana haska wannan shirin ne a kullum daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi ga misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na yamma. Shirin Ina Mafita shiri ne da za mu dinga haska muku labarai na gaskiya daga bakin mutane akan ƙalubalen da suke fuskanta na rayuwar yau da kullum. Za a dinga haska wannan shirin ne da ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10 na yamma a duk ranar Asabar. Fina-finan Hausa da na dogon zango, za mu dinga haska muku waɗannan fina-finan ne a ranar Litinin daga ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Alhamis ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Asabar daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 12 na safe. Haka zalika a ranar Lahadi kuma za a ƙara maimaita fina-finai daga ƙarfe 10 na yamma zuwa ƙarfe 12 na safe. Kuma shirin namu na Mushakata, inda muke nishaɗantar da masu kallon mu da waƙoƙi daban-daban masu nishaɗantarwa. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Masu kallon mu, barkanmu da dawo daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke kunna talabijin ɗin naku, kuna cikin shirin namu ne na Kallabi, inda muke tare da Hajiya Badiya, wacce aka fi sani da Mafs Catering Service. To, a cikin sana'a naki me fi burge ki?
Gaskiya ba abin da ya fi burge ni idan na yi mutane su yaba da abin da na yi. Kuma babu abin da ya kai mutum ya baka dukiyar shi ka fidda shi kunya, ya gwada maka ya ji daɗin abin da kai mishi.
Masha Allah. Abun.
Gaskiya ni wannan abin duk shi na fi jin daɗin shi.
To, a cikin girkin naki kuma fa, wane girki ne kika fi jin daɗin yin shi, kina irin nishaɗantuwa kiga kin yi shi?
Gaskiya duka.
Gaba ɗaya kenan.
Gaskiya duka, saboda ina son abinci, so duka abinci yadda muke yin shi yana bala'in yi min daɗi, saboda muna yin shi dai ne irin cikin tsafta. Duk da dai irin in ka je irin wuraren abinci kana gani ana yanka wannan, ayi wannan, ayi wannan, kana gani kamar ko abinci ba zai yi tsafta ba ko wani abu.
Ai wancan.
Gaskiya tsafta ita ce number one abu da za ka fara yi dubawa kan abinci. Kuma shi na fi so wanda sai an tsaftace komai da komai, an wanke komai, sannan a zo a fara girkawa.
Sosai ma kam. A fara girkawa.
Akwai lokacin da na taɓa zuwa kasuwa, na je sayayya na gida. So abin da na gani shi ya ƙara tada min hankali.
Gaba ɗaya.
Gaskiya shi ya ƙara tada min hankali, saboda sai na zauna na duba na ga, na ce to Kana cin abincin restaurants, kana cin abincin bukukuwa, baka san me kake ci ba.
Baka san me ke faruwa ba. Haka ne kam.
Na je na iske wata mata ce wadda take da kamar gidan abinci.
Eh.
A wurin a kasuwan ta sai kayan miya, ta sai su ganye.
Mm.
A wurin ake wanke kayan miya, ake wanke tumatir.
Subhanallahi.
A wurin ake wanke tattasai.
Kai.
Kuma ake niƙawa.
A a a.
Ana ƙuƙƙullawa a leda.
A leda. To.
To tun daga lokacin sai na ƙara tsorata da gaskiya abinciccikan wurare.
Ba na ko'ina za ka ci ba.
Because ba na ko ina za ka ci ba. Saboda ni gaskiya I try as much as possible tsaftace abin da za ka dafa.
Sosai ma.
Gaskiya ina ƙoƙari kan in ga na yi wannan. Saboda me? Ke kanki kina tare da haɗari.
Sosai ma kam.
Ta yiwu wani something can go wrong, ki ga kin dafa abinci, mutane sun ɓage da ZW. Sun tafi, wannan na gudu, a ce ciki ya ɓaci, a abinci ya yi kaza, ya yi kaza.
Haka ne kan sosai ya ɓaci, ƙuda ya shiga ko wani abu haka nan sosai ma.
To, so dole sai ka kiyaye duk irin abubuwan nan gaskiya.
Mm.
Dole sai ka kiyaye.
Gaskiya kan kamar yadda kika faɗa, ni ma fa yawanci ma in na je ni bana ma so na hango inda ake girka abincin.
To
Saboda the more ka hango, to za ka bar wajen ne kawai ka kama hanyarka ka tafi.
gaskiya, gaskiya the more kika hango inda ake girka abinci, za ki ji abinci ya fita ranki.
Eh. Haka ne sosai ma kam.
Gaskiya in ba an yi, in ba an samu mai ƙoƙari mai kula ba.
Mai kula ba sosai ma, haka ne kam.
Gaskiya. Kuma akwai wani abun da in ana girki ba a iya shara a tada ƙura a yi waye saboda shiga abinci.
Shara, eh, eh. Shi. To a sana'ar naki kuma me yafi baki wahala?
Gaskiya abin da ya fi bada wahala ma'aikata.
Masha Allah. Kina fama kenan.
Gaskiya ma'aikata suna da wuyar sha'ani.
Mm.
Idan kin ga da yake ba kullum kake girkin biki ko taro ko wani abu ba.
Mm.
So wani lokaci mai aiki sai ki ga ya miki yanga. Tunda ke ba za ki iya dafa abincin ke kaɗai ba.
Ka sosai ma kan ya maka yawa.
Dole sai da helping hands ya miki yawa.
Haka ne.
To wani sai ki ga yana miki yanga, sai kin ta ƙara mai kuɗi, kin ce mishi kaza, kin ce mishi kaza. Kuma kin riga wanda kika riga kika saba da shi ya san yadda kike, ba za ki iya kawo wani sabo a lokacin ya zo ya miki ba.
Wani sabo a lokaci. Sosai ma, sosai ma.
So sai kin ta wahala, kin ta kira, ki wannan, ki wannan, ki ƙara kuɗi, ki duk don ki jawo su.
Mm.
So ma'aikata shine number one problem na kowace mace mai sana'a.
Gaskiya. Gaskiya.
Ba ma in ce kowace mace ba, ko ina.
Gaskiya kan sosai ma kam.
Ma'aikaci shine number one problem. To balle abinci da shi abinci a lokacin za a dafa shi. So dole ki nemo ma'aikatan, kina buƙatar ma'aikatan da za su zo su duka wannan.
Kana buƙatan mutum.
Shine number one problem. Number two kuma abin da ke da wahala a ciki shine, ko in ce ya zan sa shi, asara.
Mm.
So kin ga in kin yi asara ya shiga cikin profit ɗinki.
Sosai ma.
Amma da yake ba damuwa zaki ba, tunda sunanki ne zaki fidda.
Mm.
So dole ki sacrificing wannan asaran da kika yi, ki sa wani abu daban.
Sosai ma. In bai yi kyau ba ka gyara shi.
In bai yi kyau ba ki gyara. So wannan ma yana da damuwa. Sannan kuma akwai wasu wanda za ki ga clients ma at times suna kawo maki damuwa.
Eh.
Wani zai miki complain, a'a kuɗinki ya yi yawa, ko a'a wance ta ce za ta yi min abu a kaza irin abin da za ki bani. To ai ta ragewa, ai ta ragewa.
Ai ta ragewa. Kuma in bai daɗi ba a zo a ce baki iya ba.
Shine in bai yi daɗi ba za su zo su ce gashi.
Mm.
So abin da ya kamata su rinƙa ganewa in ka tsaya kan abu. Kuma menene aka ce? Ya ake karin maganan nan wanda ake cewa, ya karin maganan yake?
Gaskiya to.
Menene da kuɗinka? Da kuɗinka za ka ha. Abin ya mun escape. Akwai karin maganan da ake yi wanda za ka ji an ce yauwa, iya kuɗinka iya shagalinka.
Masha. Ya shagalinka, okay, eh.
Iya kuɗinka iya shagalinka. So if ka san ba za ka iya affording wannan ba, sai ka nemi wani.
Sai ka nemi wanda in ka ji baka ji daɗin shi ba ma ba za ka ce laifin mutum ba ne, ka san yanayin kuɗinka ne.
Ba za ka yi complain ba. Yauwa. Kuma ko da ka je wurin wanda suka sa maka kuɗin, ai akwai wasu abubuwan da za ka iya zaɓa wanda Za ka iya managing da shi. Shi ma zai fita, kai ma za ka ji daɗi.
Sosai ma kam. Haka ne kam.
So clients ma gaskiya suna ba mu damuwa. Amma Alhamdulillah mun gode musu da patronage ɗin da suke mana.
Masha Allah. To masha Allah. To masha Allahu, da fatan dai wato su ma ma'aikata suna jin shirin nan. Ya kamata a canja, mu canja halayenmu in har mun san mutum yana da buƙatar mu, mu kasance mu ma mun faranta mishi rai, mun jajirce duk wani uzuri da yake gaban mu, mu ɗan yi haƙuri da shi mu ga mun faranta wa mutum rai. To ga kuma wato customers ɗinki, wani hanya kike bi wajen ganin kin faranta musu rai?
Mostly customers kam wani lokaci idan suka kawo aiki nakan ƙara musu wasu abubuwa kyauta.
Masha Allah.
Sannan kuma kamar in ka bani aikin kamar mutum 500 zuwa 1,000 na biki ko duk ko dai wani taro, ina ƙoƙari in ƙara maka kamar abincin mutum, ya danganta da yawan mutane. In kamar mutum 500, nakan ƙara abincin mutum 50 zuwa 100.
Eh. 100.
Saboda kai ka ce ga 50, ga ɗari biyar so kuma kan wasu su zo su ƙaru.
Kari ɗari biyar, ɗari shida su zo su.
Ka gayyato su ne su taya ka farin ciki, in ba su ci abinci ba ai ba za ka ji daɗi ba.
Ba za ka ji ba sosai ma.
So wannan bana considering, bana ƙara musu kuɗi na mutum 50 ko mutum 100 da na ƙara bana ta nan nake.
Eh. Ta nan kike faranta musu.
Sannan kuma kamar small chops da nake yi, idan muka gama small chops bana packaging ɗinsu directly.
Mm. Eh.
Sai sun zama frozen sannan sai muyi packaging, saboda duk wanda ka saida ma, na sha siya ne shi yasa na ga is a mistake.
Eh.
Shi yasa ni na ce bara ba haka zan yi ba, zan gyara.
Mm.
Idan kika je sayan small chops a da lokacin da nake saya, idan na je ɓaɓɓallawa zan soya sai su faffashe.
Mm.
So idan na tashi pack of 10 bai wuci na tsinci kamar guda shida masu kyau ba, huɗu sun fashe.
Eh. Akwai haka sosai ma.
To ni bana yin haka, sai na yi packaging ɗin, sai na yi zama, sai sun zama frozen.
Mm.
Sannan zan duba wanda ya fashe ba zai shiga cikin naka ba.
Ba zai shiga ciki ba.
So you have your 10 intact in package in 10 kika siya. So ba za ki koke ki ce a'a ai duk sun faffashe ko wani abu ba.
Eh. Duk sun fashe. Masha Allahu.
So akwai kuma wani lokaci irin kawai in na ɗan bugi gaba haka wanda yake patronizing ina da nakan aika mishi ko ɗan wani pack of wani abu kyauta, ko in birthday ya tashi ko wani abu, ka dai faranta ma mutum rai, mutum ya san cewa yana patronizing ka kuma ya appreciating.
Kyauta. Mm. Sosai ma. Haka ne kam, masha Allah. To Allah ya bar mana ke.
Amin.
To ga wato sabon wannan da kika buɗe kuma Targeza by Maps. Me yake tafe wa customers ɗinki da shi?
To, Dargeza by Maps is a baby Maps catering.
Masha Allah.
Amma is in form of kamar restaurant ne amma take outs.
Eh.
Ba za ka zo ka ce ka ci a ciki ba saboda is a small house ne da nake da shi wanda za ka kira ka yi order abin da kake so because it's based on daily menus da muke yi.
Mm.
Kowane rana akwai abincin da muke. In ka je, in ka ɗauki number mu ka sa WhatsApp, duka catalog ɗinmu na nan.
Eh.
Abinci Monday to Sundays duk muna yi.
Mm.
So abin da ka duba ka gani za ka samu, you order, sai ka zo ko ai maka delivering ko ka zo ka yi picking up. So na kawo shi ne is a word da I got wurin mijina da mijin yayata suka haɗa wannan abun nan, so sai na ce let me bring it to life saboda ya san cewa I'm really appreciating support ɗin da yake bani.
Masha Allah. Eh. Eh.
So shi yasa na ce let me just bring it up in ya zama kawai take out house ina.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Masha Allah to.
So ban yi official launching ba, but mun ɗan fara aiki haka.
Mm.
Official opening will take place soon insha Allah.
Masha Allah, to Allah ya nuna mana.
Amin.
To nan da wasu shekaru ya kike hangen Maps Catering da kuma shi Dargeza by Maps ɗin zai kasance?
Global.
To Allahumma amin.
To amin ya Allah, sa mana albarka.
Amin ya Allah.
Amin.
To wane shawara kuma za ki ba wa wato masu kallon mu ga waɗanda suke son su ma buɗe sana'a irin taki? Wane irin shawara za ki iya ba su?
To shawarar da zan ba su ita ce na farko, kafin su fara sana'a su san sana'an farko, su iya ta.
Mm. Haka ne.
Sannan sai su duba su gani if ta yi musu ko ta dace da su da zamantakewansu.
Sosai ma.
Akwai wata za ki ga za ta zaɓi sana'an da bata dace da ita ba saboda maybe ƙila ko tana da aure ko akwai wasu abubuwa dai da ba su yi tallying ba.
Haka ne. Sosai ma.
So wannan shine shawara da zan fara badawa. Sannan kuma na biyu, A yanzu yadda muke cikin wannan zamanin, gaskiya mace ta zauna haka nan ba shine ba.
Sosai ma.
Saboda mata mu muna da rauni, ba mu da zuciya mai tauri. An san mu da muna da haƙuri, muna iya ɗaukar su ragama, muna so ta wane ne a matsayin uwayen gida. Amma akwai wata wadda zuciyarta ba za ta iya ɗaukar wani abu ba. So amma idan tana sana'a, hankalinta zai ɗauke daga abubuwa da yawa.
Wasu Haka ne.
Eh, so kuma ki sana'a da ke kanki za ki ji daɗi. Ki faranta ma kanki rai, ki ma ranki abin da kike so, ki sai abin da kike so, ki ma wani abin da kike so. So sana'a tana da daɗi sosai. Sannan kuma kamar yanzu ita matar aure idan tana da sana'a, takan ɗauke ma gidanta abubuwa da yawa.
Ba kaɗan ba ai.
Ba kaɗan ba gaskiya. Saboda kin ga ba za ta jira miji ko da yaushe sai ya dawo, a'a ba ni kuɗi, abu ashana ta ƙare, a'a za a siyo abu kaza, ba ni kuɗin markaɗe, ba ni kuɗin kaza.
Haka ne kam.
Shi kanshi mijin zai zaki gundure shi.
Sosai ma.
Zai ji da ya ganki ran shi zai ɓaci.
Sosai ma.
Amma idan kafin ya zo kika bugi gaba kawai kin bubbuge abubuwa da yawa, kina iya tambayar shi ya maida miki kuɗin ki tunda haƙƙin ki ne.
Haka ne kam.
Ba ke Allah ya ɗora ma ragamar kula da gida ba, shi Allah ya ɗora ma.
Sosai ma.
Kyautatawa ce in kin yi mashi. So kina iya cewa ya biya ki, in ya ji zai biya ki shikenan. Amma in ba zai biya ki ba shikenan, gidanki ne, ke ma kina amfana.
Haka ne.
Kina amfana da gidan shi da sana'ar da kike yi.
Haka ne.
Kina amfani da ruwan shi, kina amfani da wutan shi, kina amfani da abubuwan shi.
Gaskiya zan iya cewa ma kusan yawancin sana'a mu mata mun fi amfani da abubuwan.
duk To so kin gani dole dole kai ma zaki haƙura da wani abu, ki duba ki gani don ki ɗauke ma gidanki nauyi da yawa.
Haka ne. Sosai ma kan wasu kan ma ce wai macen da ta jajirce ta tsaya da kafanta ya fi ƙara shaƙuwa da soyayya tsakaninta da mijinta.
To ai yafi, saboda me? Baki zo kika ce mishi ka dame shi dan Allah ka bani, biki ya tashi ina son gudunmuwa, ashobi ya tashi ina son wane ne ina Kina son ki wannan, kina so ki ɗinki, kina son, amma idan ya ga kina sana'an nan ba ki zuwa kina damun shi ko nan, san da yake miki ma zai ƙara.
Haka ne Zan canja waya. waye. Haka ne. Sosai ma.
Girmama ki da mutunci da yake yi za ki ga ya ƙara.
Haka ne.
So kullum za ki ga irin yana rajinki yana waya, amma da zaran ke yar bani bani ce, wallahi ba zai ƙara abin duk sadda ya ganki ran shi sai ya ɓaci.
Sosai ma, faɗa za a fara.
Zai fara tunani, a za ta zo ta ɗora min nauyi, kuma duk samun shi ba zai taɓa gwada miki yana samu ba.
A'a, sosai ma.
Saboda za ki ƙwace abin da ke hannun shi.
Haka ne kan, sosai ma.
To kin gani, so dole gaskiya mace ya kamata ta dage ta yi sana'a don ta faranta ma kanta rai, kuma ta duba gidanta, kuma ta kyautata ma duk wanda suke tare da ita.
Haka ne kan.
Sosai. Wanda wani zai zo ne wurin ki neman taimako, a'a matan shi ko wani dai problem dai zaki ga a taimaka mashi, yana son yayi abu kaza.
Masha Allah.
In kina da shi kina yi.
Haka ne.
To gaskiya mace kam ya kamata ta yi.
In babu sana'a matsala sosai.
Gaskiya akwai damuwa kam gaskiya.
To masha Allah, mun gode sosai. To masu kallon mu, kun dai ji shawaran da Hajiya Badiya ta bayar, da fatan dai shirin namu ya ƙayatar da ku kuma ya nishaɗantar da ku. A nan za mu dakata a cikin shirin namu, a madadin baƙuwar tamu ta yau da kuma waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Ni Ummu Kulsum nake cewa ku huta lafiya.
Ƙayatattun shirye-shiryen namu na gidan talabijin ɗin Tozali. Shirin Tozali a yau shiri ne da ke tattare da abubuwa masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis na kowane mako. Shirin Gyara Kayanka.
Shiri ne da ake tattaunawa game da matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa da fashin baki a arewacin Najeriya, tare da masana a ɓangarori daban-daban domin shawo kan matsalolin da suka shafi arewacin ƙasar nan. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma a kowane ranar Asabar. Shirin Yara Manyan Gobe shiri ne da ke faɗakarwa da ma nishaɗantar da yara domin jin daɗinsu da kuma bunƙasa iliminsu. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 6 zuwa 6:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi. Shirin Biki Bidiri shiri ne da muke kawo masu kallon mu shagulgulan biki, kama daga bikin suna, bikin aure, bikin naɗin sarauta, bikin cika shekara da ma sauran shagulgulan biki. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Shirin Duniyan Soyayya shiri ne da muke kawo muku maudu'i da sharhi daban-daban akan zamantakewan aure da ma masoya ga baki ɗaya. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Talata daga ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da ake tattaunawa game da siyasa a ƙasar Najeriya da wasu matsaloli da suka shafi siyasa da yadda za a magance matsalolin. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Alhamis daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Kannywood a Yau shiri ne da ake tattaunawa da fitattun jarumai, daraktoci, furodusosi da ma mawaƙan Hausa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Girke-girken Tozali shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fannin girke-girke domin koya masu kallon mu girke-girke da ma kayan kwaɗayi na ƙasar nan da ma na ƙetare. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Kwalliyar Zamani shiri ne da muke kawo masu kallon mu bayanai game da yanayin kwalliya na zamani. Haka zalika mukan tattauna da masanan kwalliya game da yadda za mu ƙayata kwalliyar mu na yau da kullum. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Zauren Matasa shiri ne da ake tattaunawa da matasa game da abubuwa da ya shafi rayuwarsu na yau da kullum. Haka zalika mukan yi hira da matasa da suke cikin sana'o'i daban-daban. Ana haska shi wannan shirin ne daga ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10:30 a kowane ranar Laraba. Shirin Kallabi shiri ne da ake tattaunawa da manyan mata da ke cikin sana'o'i daban-daban wadda suka samu nasarori a cikinta kuma suka zama abin koyi ga sauran mata. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin da misalin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Mudara shiri ne da ake wa mutane tambayoyi akan titi masu nishaɗantarwa da ma ilmantarwa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Kiwon Lafiyan 'Ya Mace shiri ne da ake gayyatar ƙwararrun likitoci domin tattaunawa da su akan matsalolin kiwon lafiya da ya shafi mata da ma yara. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a daga ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Fitattu Goma shiri ne da muke jero masu kallon mu abubuwa masu amfani da ƙarin ilimi daga na 10 har zuwa na 1. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Laraba daga misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Rayuwar Abuja shiri ne da muke kawo masu kallon mu ƙayatattun wurare da ke cikin nan babban birnin tarayya Abuja. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 na yamma. Shirin Rayuwar Mu a Yau shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fanni daban-daban domin tattaunawa akan abubuwa da ke faruwa a ƙasar mu na yau da kullum. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 da yamma a kowane ranar Laraba, a kuma maimaita shi a ranar Asabar. Shirin Daga Yanar Gizo shiri ne da ke kawo masu kallon abubuwa da ma labarai da ke faruwa a shafukan yanar gizo. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30. Shirin Ingausa shiri ne da muke kawo masu kallon mu fitattun waƙoƙin hip hop na Hausa domin nishaɗantar da su. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Labaran Tozali shiri ne da muke kawo masu kallon mu labarai da ɗumi-ɗumin su wanda ya faru a wannan ranar, kama daga labaran ƙasar Najeriya, ƙetare da ma na wasanni. Ana haska wannan shirin ne a kullum daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi ga misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na yamma. Shirin Ina Mafita shiri ne da za mu dinga haska muku labarai na gaskiya daga bakin mutane akan ƙalubalen da suke fuskanta na rayuwar yau da kullum. Za a dinga haska wannan shirin ne da ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10 na yamma a duk ranar Asabar. Fina-finan Hausa da na dogon zango, za mu dinga haska muku waɗannan fina-finan ne A ranar Litinin daga ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Alhamis ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Asabar daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 12 na safe. Haka zalika a ranar Lahadi kuma za a ƙara maimaita fina-finai daga ƙarfe 10 na yamma zuwa ƙarfe 12 na safe. Kuma shirin namu na mushakata inda muke nishaɗantar da masu kallon mu da waƙoƙi daban-daban masu nishaɗantarwa. Tozali TV, idan ku a ko'ina.